Sunana Kabiru Muhammad na Mai Rabo. Na samu wannan lakabi ne a dalilin soyayya. Ku kasance da shahararren likitan soyayyar nan, wato Nura na Kowa, a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Jarumin naku ya tanadi hanyoyi iri daban-daban na warware matsalolinku. Aure kuke ko soyayya kuke yi? Ku ci gaba da sauraron shahararren likitan soyayyar nan, wato Nura na Kowa, a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, kamar yadda ni ma nake saurara a daidai wannan lokaci.
To madalla mai sauraron mu, barkamu da dawowa daga sashen mu na labarai da al'amuran yau da kullum, inda mun saurari labaran a daidai wannan lokaci. Barkamu da dawowa cikin shirin mu na Soyayya Ruwan Zuma a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na sanar cewar za mu duba batu ko za mu kawo muku kalaman soyayya masu ma'ana da kuma ko in ce manufofinsu ko kuma yadda suke ratsa zuciya, ko kuma a ce a taƙaice a ƙara fahimtar da ku ko kuma fashin baƙi a kansu. Kalaman soyayya dai ba wani abu ne wanda za a ce sabon abu ba. Duk kalmar da za ka furta mai daɗi domin ya faranta wa wanda kake so, ko mace ko namiji, shine kalmar so. Ko ba haka ba, shine kalmar so. Kalma ta farko waɗanda ko in ce wacce take ƙulla alaƙar soyayya tsakanin samari da 'yan mata ko masoya biyu ita ce kalmar ina son ki. Tabbas ina son ki. Wannan ce kalma ta farko da ita take fara komai. Duk wani abin da zai faru a rayuwar masoya da wannan ake farawa. Domin idan ba a bayyana wannan kalmar na ina son ki ko ina son ka ba, wannan alaƙar ma ba za ta ƙullu ba, balantana a ci gaba da hulɗa ko kuma gudanar da soyayya. Ba zai yiwu ba. To amma da zarar an furta wannan kalma, ka sanar da ita ko ta sanar da kai, kun ci gaba da gaya wa juna wannan kalmar ko waɗannan kalaman guda biyu, ina son ki ko ina son ka, ko in ce uku, kalamai uku ko? To, daga nan an ƙulla alaƙar da za a ci gaba har a kai ga rayuwa wataƙila ta soyayya, rayuwar aure, har illa masha Allah. To wannan kenan a batu na kalaman soyayya. To ita ce dai kalma ta farko, kuma ita take ƙulla dukkanin wata alaƙa ko hulɗa ko mu'amala ko rayuwar soyayya tsakanin masoya biyu, mutum biyu kenan, namiji da mace. Tunda batu muke na soyayya, kuma irin gidan da muke magana ko soyayyar da muke batu shine soyayyar da ke gudana ko yake faruwa tsakanin jinsin maza da mata, musamman ma a halittar ɗan adam. Tunda ko duk halittar da Allah ya yi akwai yadda suke gudanar da soyayyarsu kowanne. To mun duba wannan guda ɗaya kawai dai manufar wannan kalma ita ce abin da ke ƙulla duk wata alaƙar da za ta bayu zuwa ga soyayya. Dole sai an soma da wannan. Ba zai yiwu kawai ka kama soyayya ba tare da ka furta kana so ko ba a son ka ba. Dole sai da wannan shine mabuɗi ko hanya wanda zai kai ga soyayyar gabaki ɗaya. Akwai wata kalma da yawancin masu soyayya ko in ce masoya suke amfani da ita na ko da ke bari ma rabu da wannan kalmar in ɗaura kan abin da ne muka yi tanadi. Wasu masoyan zaka ga abu na biyu da za mu duba shine baya ga ina son ki ko ina son ka, zaka ga wani masoyin ya kalli masoyiyarsa Ya furta mata, ke ɗaya ce tamkar da dubu, ko kuma masoyiyata, ke ɗaya ce tamkar da dubu. Kun san ana amfani da wannan kalmar sosai, ita ma za ta iya furta. Dukkan waɗannan kalaman maza suna gaya wa mata, mata suna gaya wa maza. Akwai inda za mu zo da za ka ware waɗanda iya mata ne za su iya kamata su gaya wa maza, kuma matan ma masu aure. Akwai inda kuma iya maza ne za su gaya wa mata, kuma mazan su ma masu aure. To, ka furta, ka buɗe baki ka ce wa mace ke ɗaya ce tamkar da dubu. Wannan kalma fa ba ƙaramin tsada ne da wannan kalma ba, ko kuma wannan furucin. Muddin har ta kai ɗaya tamkar da dubu, to ta kai matsayin da ko ce a zuciyarka ko a idonka irin kyan da za ta iya bambanta da duk wata ƴa mace. Shi kuma kyau a nan, kowa da abin da yake kallo a matsayin kyau. Wallahi akwai wata idan ta shiga ran wani, in ka ganta kai har abada za ka iya cewa baka taɓa ganin wacce bata yi ba kamar ta. Amma shi a gurin shi ita ce kyau. To wannan misali ba rabe-raben kyau zan nake so na kawo ba. Kowa da abin da yake shiga zuciyarsa a matsayin kyau, abin da yake kallo a matsayin kyau. To, kyakkyawar misali yanzu a ce za ka iya ganin tarin ko in ce dandazon mata, 'yan mata sun taho. Yauwa, ga wani misali, ɗalibai mata kowanne da uniform iri ɗaya, wato kayan makaranta kenan ko, sun kai watakila 100 ko fiye da haka. Wallahi idan suka tsaya a guri ɗaya, kana ɗaga idonka ko ɗaga kanka sai ka hango wacce take ita ce takan a cikinsu, in dai tana ciki, kuma wallahi a cikin ƙanƙanin lokaci za ka hango ta. Kun ga fassarar ɗaya tamkar da dubu a ƙaramin misali ya fito. Saboda me? Saboda ita ce kake da alaƙa da ita. Jininka jininta, kamar yadda ake faɗa. Ko da ɗayan kalmar da ake cewa gaman jini. To wannan gaman naku tsakaninku da kai da ita, wallahi dole sai sun yi wa juna kiranye. Kana ɗaga kai sai ka hango ta. Haka ita ma ko da ba ganta ba, a fusge kamar kanta ankara tana cikin dubun dubatan mata, za ta hango ka. Saboda kai ne nata. Duk sauran ba ruwansu da kai, tunda babu abin da yake alaƙa, babu da abin da ya alaƙanta ka da su. Ɗaya tamkar da dubu kalma ce mai tsada. Duk macen da ka furta wannan ta san ka zaɓe ta. Namiji ma in ya ji wannan ya san kin zaɓe shi. Abu na biyu kenan. Akwai wata kalma da ke cewa, bari in duba ga, kamar ka ce wa mace zuciyata taki ce, ki killace min ita. Zuciyata taki ce, ki killace min ita. Yawancin samarin da ke turo saƙonni na san sun saba tura irin waɗannan kalmomi. Ɗaukar zuciya fa a bayar. Na taɓa ganin wani rubutu da aka yi da ake cewa wai ba a ba wa wanda bai san muhimmancin so ba ajiyar zuciya. To anan kai ka kalla ko kin kalla kun gaya wa juna zuciyata taki ce ko zuciyata taka ne, na baka zuciyata. Sunan wata waƙa ku. To akwai wannan kalmar ma daga cikin kalaman soyayya da muka tanada na wannan da ke cewa, ya masoyiyata, duk inda na je a rayuwa babu abin da nake gani sai ke. Duk inda na zauna tunanina yana kewayawa ne, ya je ya kai kawo ya dawo, amma ke ce kike sururi da wannan tunanin. Kin cika min zuciya fal da sanki. Saboda haka babu yadda na iya. A rayuwar nan kin riga kin zama tawa. A don haka sai ka ji wani saurayi ƙarshe ya buɗi baki ya ce da budurwarsa ya ɗauki ko in ce amanar kansa gabaki ɗaya ya ba ta, ko in ce ya mallaka mata.
A taƙaice za ka ji ya ce mata, na baki zuciyata ajiya. Ko yawanci haka ake faɗa. Shi na baki zuciyata. To, sauƙi ne ɗaukar zuciya ka ba wa mace kuwa? Anya yana da sauƙi? Ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya, zahirin gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba. Sai an kai matakin da ya kamata a ce an yi wannan, sannan irin wannan abu zai iya tabbata wanda za ka iya ɗaukar zuciyar ka bayar, ko ka bayar kyauta, ko ma daidai yadda ka yi wannan ya rage naka. Ka san abin da ya sa ka ɗauka har ka kalle ta ka furta mata kake ce mata zuciyata taki ce, ki killace mu. Dakace mu.
Ga zuciyata ka riƙe min kar a sace min. Riƙe alƙawar komai wuya kar mu rabu.
Zuciya ta karɓi adana ta, yarda ta sa na baki ajiyata. Baki gona babu gata, ki kula da kyau ke ce rayuwata. Zo kusa da ni, ban so ki min rata. Riƙe alƙawar komai wuya.
Duk inda kai ni ma nan zan bi ka.
To ni ta ya za a yi na barki?
Na samu gwarzo mai ƙwatan haƙƙi.
A kan ki zan iya haƙi da zaki. Sanar da 'yan gari kin zama mallaki.
Oh, duk mai masoyi shi yake jin daɗi.
Zauna a gefe na ni taɗi.
Nisan kalaman nan naka ɗaiɗai.
Kin ido ga hancin ki daidai. Ba ki da madadi cikin duniya.
Riƙe alƙawar komai wuya.
Ƙaunar ki ta yi nisa a jikina.
In ba kai ni ban ƙara kwana.
Da sunan ki wasu ke yin rana.
A kira na kai na soke sunana. Ni na zama kai.
Ke ma kin zama ni.
Ga zuciyata ka riƙe min kar a sace min.
Riƙe alƙawar komai wuya.
To madalla, madalla, waƙa kenan daga bakin TK Adams, ga zuciyata. Kun dai ji, idan aka baka ajiyar zuciya kamata ka riƙe hannu biyu ta yadda ba za ka cutar da wanda ya baka wannan ajiyar ba. Wannan kenan a cikin wannan bigire na kalaman soyayya da muka ware domin mu ɗan kawo muku daga cikin kalamu. Akwai wata kalma da yawancin masoya suke cewa, ko ka ji masoyi ya kalli masoyiyarsa yana cewa, ina son ki fiye da rayuwata. Ina son ki fiye da rayuwata.
Haka ne? To kafin ka furta wannan kalmar, kai kanka ko da ke ba kushe abin zan ba. Wallahi so ne idan ya kama ya shiga cikin zuciya, kawai sai dai a yi shiru. Ana amfani da wannan kalmar, ina son ki fiye da rayuwata. Akwai wacce an taɓa furta mata wannan kalmar, na san tana jin mu yanzu, kuma a yanzu ina furtawa ta tuno wanda ya gaya mata wannan kalmar. Ashe kenan idan ya kai shekara 1 ko shekara 2 da gaya mata, yanzu yanzun nan za ta tuno shi. Idan ma suna tare a matsayinsa na saurayinta suna soyayya, yanzu ma za ta ƙara tuno shi. Ina son ka fiye da rayuwata. A dinga kula akan kalmomin da ake faɗa. Akwai wata kalmar da ake faɗa kuma na zan ci gaba da son ki har iya rayuwata. Zan ci gaba da son ki har iya rayuwata. To, a yi lissafi, lissafin da muka saba a soyayya. Kafin masoya su ɗauki wannan ƙudurin na ci gaba da rayuwa da juna har tsawon rayuwa. Shin a soyayya ko in ce a zamantakewa, zo mu zauna, zo mu saɓa, kowanne yana faruwa. To, za ka jure, ka danne, ka matse, ka yi haƙuri, ka yafe har tsawon rayuwarka kuwa? To muddin za ka iya wannan alkawarin, to ya kamata ka kula. In har ka furta, to ka furta tsakani da Allah. Ba kai ka furta don ka fasa mata kai ba, ita kuma shi kenan kan ya fashe. Ke ta tunanin hakan bayan kawai faɗe kawai ba wai har can ciki ba. To ana amfani da wannan kalmar gaskiya, masoya suna amfani da su, kuma yana da kyau a dinga sani. Ke ma an furta miki ki lissafi sosai sosai. Ke kanki ya cancanci a gaya miki hakan? Shi da ya faɗa shin ya jinjina abin kafin ya faɗa? Kawai kar shi kenan daɗin kalma ta yi miki daɗi, shi kenan dan an furta ki karɓa ya zauna daram a zuciyarki. A'a, ki kula sosai. Ba wai dan mutum ya zo yana furta miki kalamai masu daɗi shi kenan sai ki sakankance ki ba shi damarmakin da bai kamata ba. Ko kai ma haka. To, da manufar alkhairi da muke. Akwai wata kalmar da ake amfani da ita a soyayya, wannan kenan na faɗi waɗannan guda biyu, sannan kuma akwai wata da za mu sake duba a nan na da sanki ko nake me nake ƙara jin daɗin zaman duniya. Da sanki nake ƙara jin daɗin zaman duniya. Tabbata. Ina ƙaunar ki kuma ina ƙaunar in gan mu a tare a koda wani lokaci. Waɗannan guda ɗaya ne gabaki ɗaya. Da sanki nake ƙara jin daɗin zaman duniya. Ina ƙaunar ki ya masoyiyata, kuma ina ƙaunar in gan mu a tare. Wannan kenan kalaman soyayya iri-iri. Masoya suna ƙoƙari gaskiya. Ina muku fata alkhairi masoya. Tunda ku ke furta waɗannan kalaman kuma ake ji ake amfani da su. Sai abu na gaba. Abu na gaba, ga lokaci fa yana ja, ina ga anya za mu ƙara da yawa kuwa. Abu na gaba yake cewa, alƙawari na a gare ki ya masoyiyata shine zan kasance mai faranta miki rai a koda yaushe. Wannan ke. Kowa fa yana faɗa, matan ma suna gaya wannan buri na in kasance da kai ko in kasance mai faranta maka a koda yaushe. To babu abin da yake dawwama gaskiya, wani lokaci ana samun akasi. To alƙawari na a gare ki, alƙawari na a gare ki ya masoyiyata shine zan kasance mai faranta miki rai a koda yaushe. Kalma ta farko alƙawari. Ana fahimtar mu kuwa? Ba wai fa a ta kalaman wai daɗin su kawai nake buƙata ba. Nazari. Wannan shiri ga baki ɗaya kullum akan nazari yake, akan tunani, akan gyara, Akan sanin ya kamata, akan daidaito. Shi yasa ma jigon wannan shiri namu shine gaskiya da riƙon amana. To wannan kenan. To, ina son ki kuma ke kaɗai nake so, babu daɗi. Kun ji wata kalma. Ina son ki kuma ke kaɗai nake so, babu daɗi. Wani mawaƙi yake cewa shi ko za a bashi shi ko zaman siɗi ne ya samu a soyayya zai yi. To kun ji wannan ba ma daɗi ba ma kawai ina son ki kuma ke kaɗai nake so, babu daɗi. Ina ga kalma guda ɗaya da za mu rufe da wannan labarin, wannan kalaman soyayya da su da ita, ba wai kalma guda ɗaya ba, la kalaman soyayya da za mu ɗauka guda ɗaya ko in ce na ƙarshe shine akwai kalma guda ɗaya a nan da ke cewa soyayyarki tana ƙaruwa a duk lokacin da na ganni a tare da ki. Bari in sake ɗauka. Soyayyarki tana ƙaruwa a duk lokacin da na ganni a tare da ki. Kina da kyakkyawar zuciya,